Da ka ga ɗan adam gabaki ɗaya duk abin da yake duniyar nan sai ya ji bai damu da shi ba. Ran na jikinsa, amma yanzu duniya gaba ɗaya sai ya ɗauke ta ya ajiye ta kawai waje guda, bai damu da ita ba kwata-kwata. Ba ruwansa, ba ya kallon wani arziki. Domin a lokacin duk abin da ya mallaka da ka ce ya miƙa a bashi lafiya, da sauri zai miƙa duk abin da ya mallaka. A gani? To, don haka lalle a shirya ma wannan rana da malam ya ja hankalinmu a kai, mu gane duniya ba komai ba ne. Don inda komai take, wallahi da har ran da ya fita kana nan kana tunanin duniya ko kana tunanin dukiya. Amma ina, wayannan duk baka tunanin su. Yawa, sai ka ga mutum rashin lafiya idan ta yi tsanani, shikenan, matansa yana kallon su lokacin wallahi ba ta mata yake ba. Ba ma ruwansa da mata, ba ruwansa da kuɗi, ba ruwansa da kowane irin kaya da ka sani na dukiyar duniya. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa, ya ba mu sa'an wannan makoma. Kudubanmu tana jan hankalinmu ne wajen mu kula da kiyaye, wato yin da'a, mu riƙa yin da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da duk ya zo mana da shi na shari'a. Mu yi masa da'a a kai, mu kuma ƙaunace shi. Allah Ubangiji ya ba mu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim.